Kullum idan aka faɗi wani lafazi sai aka yi istisna'i, sai aka keɓance wani abu, to wannan abin da aka keɓance yana nuna cewa shi ɗin baya cikin hukuncin da aka faɗa. Fala taf'alu, fala taf'alu, kakku duk yi karatu bayan liman illa istisna'i kenan bi fatihatil kitab, sai fatiha. To tunda kaga an samu ikhraj, an fitar da wani hukunci wanda shi ban da shi, to kaga za a karanta fatiha kenan. Kar wanda ya zauna a cikin masallacin nan gabaki ɗayan ku sai wanda ya saka hula. Me yake nufi? Duk ku tashi ku fita marasa huluna, amma me hula ya zauna. Wannan al-istisna, in an yi istisna'i, wannan ikhraj ne li ba'di, wato al-lafz na wani ɓangare, wato ma ya tanawalahu al-lafz gai abin da lafazin yake ɗauke da shi. Ga Allah ya fidda Fatiha ya ce banda ita, da haka a karanta Fatiha. Manzo Allah tunda ya faɗi wannan hukunci, to muna kai lalle mamu da mai sallah shi shi kadai za su karanta Fatiha. To menene hujjan wanda suka ce ba dole ba sai an karanta Fatiha? Kuna tsammanin da ka suka faɗa? Waɗanda suka ce ba dole ba su Maliku kenan, su Abu Hanifa. Wanda suka ce karatun Fatiha ga mamu ba dole ba ne, mai dalilin su? Suka ce a'a, ga hadisi manzo Allah ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul Imamu lahu qira'a. Man kana lahu Imam, duk wanda yake da liman, fa qira'atul Imam lahu qira'a, karatun liman ɗinsa ya zama karatunsa. Ko ba gane ma'anar ba? Wanda duk yake da Imam, karatun liman ɗinsa shine karatunsa. To ya ce dan me za a lazumta masa wani karatu bayan annabi ya riga ya ce karatun liman ɗinsa karatunsa ne? Kai, yau za a buga fa, ya za a yi kenan? Sai dai matsala, shi hadisin, wato jamhurin majoritin malaman hadisi duka sun ce hadisi ne mai rauni. Kash, hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, hadisin ba da kyau, hadisi ne mai rauni. Don haka tun da ya zama mai rauni ba za a kafa hujja da shi. Da ya inganta ne to za a gwara a gaya za a yi. Suka ce yana da rauni ƙwarai da gaske. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya yi bayani akan rashin ingancin wannan hadisin, duk da cewa a cikin malaman hadisi akwai wanda ya ce hadisi ne hasan, ya ce in an duba shaidunsa ɓangarori da yawa da hadisin ya zo zai iya zama hasan. To shikenan, bari mu ji dan daɗin musu da jayayya, mu ɗauka ma hadisin ma hasan ɗin ne ko? Ai wani zai makale ce eh an yadda malaman hadisi sun ce mai rauni, amma kuma wasu sun inganta shi. Da haka ni ba zan yi karatun Fatiha bayan liman ba, saboda man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. To idan mun ɗauka hasan ɗin ne hadisin, annabi ya ce lallai wanda yake da liman kira karatun liman karatu ne gare shi. To abin da ake nufi a nan kenan hadisin, dan kar ya ci karo da wancan hadisin, ina fatan kuna fahimta. Sai a ce annabi yana nufin duk wanda yake da liman, karatun liman ɗin ya zama karatu ne gare shi, amma a bisa karatun sura, ba sai ya yi sura ba, kar ya wahal da kansa in dai ma ba'adal fatiha ne. Shi yasa idan liman ya ce wala dallin, in ka ce amin, in ya ce sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la, to kai ba sai ka karanta sabbih isma rabbikal a'la ba. In ya karanta qul huwallahu bayan fatiha, kai ba sai ka karanta ba. In ya karanta wata sura, kai ba sai ka karanta ba. Amma ko yana fatiha sai ka yi fatiha, saboda hadisin bai ɗauke maka nauyin karanta fatiha ba. Kenan ko za mu yi aiki da hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul Imam lahu qira'a, banda karatun fatiha, an ɗauke maka karatun sura ne hadisin yake nufi, Ba wai karatun Fatiha ba. Da haka kenan duk abin da ba Fatiha ba shine aka ɗauke maka. Wannan shine. Fuska ta biyu, wannan hadisin a wasu malamai suka ce ai shine ya zo daga ƙarshe bayan annabi wataran ya kafa doka, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, kuna yin karatu a bayan liman ɗin, suka ce na'am. Sai ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab, kar ku karanta sai dai Fatiha. Ko suka ce to wannan hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul Imam lahu qira'a shine ya zo daga ƙarshe, kenan ya goge wancan, ya goge wancan hukuncin illa bi fatihatil kitab da shine ya zo na ƙarshe. To wannan malamai suka ce ayya, ai an bincika babu wani dalilin da ya nuna wannan hadisin din shine na ƙarshe, babu. Kuma ba a kafa hujja da tarihi akan wani hadisi ya goge wani sai da hujja ingantacciya tabbatacciya. Babu wani a cikin sahabbai da ya ce wannan hadisin a ƙarshen rayuwar annabi ya faɗe shi sallallahu alaihi wa sallama, babu wannan dalili. Don haka hadisan da suke nuni akan wajibcin karatun Fatiha, waɗannan hadisai la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab da sauransu, da la taf'alu illa bi fatihatil kitab hadisi na biyu, dukkan nassoshi ne ingantattu. Idan kana bayan liman sai ka karanta Fatiha. Yan uwana, abinda za mu rufe a kai, ko kana bayan liman ana karatu na bayyane sai ka karanta. Daman na sirri kan ai za ka karanta. Duk wanda ya kuskura ana sallar azhar ya rufe bakinsa ya shiru, wai yana bin liman, ka kwafsa, ka kwafsa. Ya za ka yi shiru? Liman yana ta fafata, kai ma za ka fafata. Fatiha dai dan fita daga saɓani sai ka karanta ta. Alabashi surar idan baka da ra'ayin ka karanta za ka yi shiru, shikenan sai ka yi shiru. A karatun ɓoye ma, to a bayyana ma an ce dole ya karanta, ina ga ɓoye kuma. Da haka kuskure ne wasu masallata suke, sai mutum ya zo sallar la'asar sai ga bakinsa ya yi shiru, baya motsa baki, baya karatu. Kuskure ne, sai ka karanta Fatiha. Kuskure ne idan kana bin liman yana karatu a bayyane kai shiru, sai ka karanta, sai ka karanta. Wannan kuma ya shafi mamu da mai sallah shi shi kadai. Kuma wannan sallar a bayyane liman yake ko a ɓoye duk ɗaya ne. Kar ka manta ɗan uwana, ina fa gaya maka karatun Fatiha a sallah akan ka rukuni ne. Ina magana ne akan rukuni, tushe ne. Duk wanda ya salwantar da karatun Fatihansa ba bai da sallah ne. Kar ku tafi nesa ba. Lalle sai ka karanta Fatiha, rukuni ne. Idan ba rukuni fa ba sallah, sai an kawo shi. To kai yanzu ko sabanin aka yi da wanda suka ce a karanta, suka ce a karanta, ka zo ka jefa sallar ka cikin wallahu alamu, walakin ka karanta mana, ka karanta mana. Da haka lalle sai an karanta Fatiha. Ku ɗauki wannan karatu, ku ɗauki wannan saƙo. Abinda muka fa'idantu, wajibcin karanta Fatiha ga wanda yake bin liman a sallar bayyane ko a sallar ɓoye. Dole sai ya karanta Fatiha, ko da shi mamu ne. Daman in shi kaɗai kam ai ba magana, ai dole ne sai yayi. Allah sa kuna gane. Tayyib. Wani zai ce to daga cikin hujjojin suke cewa to yanzu ya za a yi da faɗin Allah wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ai Allah ya kafa doka, ai Allah ya ce idan ana karanta alqur'ani ku saurara, ku nutsu, ku shiru don ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗi haka ƙwarai kuwa cikin suratul Araf. Ba wahala, abu ne mai sauƙi amsar. A nan gurin in ka ga dama za ka ce wannan ayar ba ta shafi karanta Fatiha a bayan liman ba. Me ya dalili?
Saboda annabin da aka saukarwa da ayar shi din kuma ya faɗa ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, ba kuna yin karatu bayan liman ɗinku ba? Suka ce eh. Ya ce la taf'alu, karku illa bi fatihatil kitab, sai da fatiha. Bakin da ya karanta wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna ɗin nan, shi dai wannan bakin ne ya ce eh kar ayi kenan ayi shiru ko illa bi fatihatil kitab, amma banda fatiha. To me ne tashi hankali? Zancen ya fito? To ga wani hujja ma da yafi wannan ƙarfi. Matsala ce guda biyu. Wannan umarni wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, umarni ne na me? Wajibi ko? Kenan hukuncin sa me? Wajibi. Karanta fatiha kuma a cikin sallah rukuni ne. Ka gane akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni. Wajibi ne ka saurari Qur'ani ko? To kuma rukuni ne ka karanta Fatiha a sallah. Yanzu mun samu cin karo tsakanin me? Wajibi da rukuni. Aka ce tsakanin wajibi da rukuni wanda yafi ƙarfi? Suka ce ko haɗawa ba a yi, rukuni shi yafi wajibi nesa ba kusa ba. To ga rukuni ga wajibi, wanne za ka ɗauka? Rukuni. Eh, an yadda an ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Eh, an yadda wajibi ne. To ni kuma ga rukuni a kaina na sallata sai na karanta Fatiha. Da haka idza ta'arada alwajib war rukun fa innahu yuqaddamu ar-rukn 'ala alwajib. Idan aka samu cin karo tsakanin wajibi da rukuni, to shikenan yuqaddamu ar-rukn 'ala alwajib, sai a gabatar da rukuni shine yake gaba da wajibi. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah ya saka musu alkhairi. Yanzu ba ku da wani ƙaiƙayi ko lalle dole a karanta Fatiha. To wasu kuma suka ce to dan ka kuɓuta daga saɓawa ayar in kana jin ɗan dama dama damuwa, ya za a yi ana karatu kana karatu, to sai kai idan liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba ya ɗan yi shiru yana numfashi ba, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin a zuciyar, arrahmanir rahim, kaga ai baka ci karo ba, ya karanta ka karanta, ka ji ɗaya. Wasu suka ce idan ya ce wala dallin, kafin a ce amin ya shiru ya shiga, ai ana samun wata sakta ko jefa fatiha ka wurin. Ka gani ba shi kenan, ai kaga ba kai karatu yana karatu ba. Wannan fa in ma ka sallama ka miƙa wuya an dake ka cewa wannan karatun fatihan in ka yi shi kana jayayya da liman ne. A'a, ko yana karatunsa kana karanta surarka, kana karanta fatiha, yana yi kana yi, babu komai dan rukuni kake tabbatarwa. Ko kuma idan ya zo karatun surarsa yana ta fafatawa, kai kuma ka fafata fatiha, tunda ba dole ba ne daman ka yi karatun sura. Wannan ra'ayin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske na magana akan wajibcin karanta fatiha ko da kana bayan liman ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa, sai matsala ta gaba, matsala ta uku, duk akan karatun fatiha ne. Yanzu ba mun tafi cewa karatun fatiha dole ba ne, rukuni ne ko? Sai yaya mutumin da ya zo ya tarar da kuma liman ɗinsa ya ruku'i? A nan fa kuka ce duk wanda ya bar rukuni bai da sallah. To wannan shi zuwa ya yi ma makare ne, malam makare. Ya zo ya tarar da liman ya yi fatihar ya gama, har ya yi sura ya gama, kuma ya kabbara, kuma ya same shi a ruku'i, kuma wai aka rubuta shi wai shi ma ya samu raka'a huɗu. Dan Allah ya yi fatiha? Bai yi ba. To gaskiya akwai matsala kenan. Yaya za mu yi mu kuɓutar da wannan bawan Allah? Suka ce a ai akwai hadisin Abi Bakarata.
Hadisin Abi Bakrata shine ya tabbatar da duk wanda itarar da liman yana ruku'i, Allah ya sauke masa rukuniyatul Fatiha. Ka buga ta kawai ka bi shi a ruku'i, wani bonus ne Allah ya baka kawai. Manzo Allah ce man adraka ar-ruku'a faqad adraka as-sujud. Wanda ya riski ruku'i ya samu sujjada. Wa man adraka huma faqad adraka ar-raka'a. Duk wanda ya riski ruku'in liman, ya riski sujjadan liman, faqad adraka ar-raka'ata, haƙiƙa ya riski raka'a, ya same ta. Ai kaga zance ya ƙare. Shikenan. Annabi ne ya faɗa, akwai wani mai jayayya? Oh, shikenan, wannan shine dalili, nas kenan. In nassi ya zo kawai sai dai a sallama. To wannan shine dalilin da malaman fiqh suka dogara da shi, duk wanda isa mu liman yana ruku'i, duk wancan larabcin da saɓani da me na karatun Fatiha shi ya kuɓuta. Kana kabbarawa in dai bai ɗaga ba. Kun fahimci wannan? To ka samu. To shi ma wannan malam akwai wata matsala, ku yi haƙuri, matsalolin sallah suna da yawa, amma mu dinka gane yana da kyau. Yanzu mutumin da ya zo ya samu liman ya yi ruku'i, na bayansa ma suna ruku'i, na bayansa ma suna ruku'i, sai liman ya ɗago, amma sahun bayansa ba su ɗago ba,